Masu kallon mu, barkamu da kasancewa da ku a cikin labaran namu na Prime Time News tare da ni Aishatu Abbas Inuwa. Yau dai muna Laraba 15 ga watan Disamba na shekarar 2021. Rahotanni daga jihar Kano a arewacin Najeriya na cewa lamura sun lafa bayan barkewar wata hatsaniya a kasuwar Sabon Gari lokacin da jami'an hukumar Hisba suka kai samame a wani shago wanda ake zargin yana sai da barasa. Rahotanni sun ce matasan sun ƙona tayoyi yayin da aka jibge jami'an tsaro a yankin. Haka kuma bayanai sun bayyana cewa hatsaniya ta kaure tsakanin mutumin da hukumar Hisba suka je shagonsa domin ƙwace katan-katan na barasa da ake zargin yana siyarwa. Lamarin da ya faru ne a kusa da kasuwannin Sabon Gari, amma babu wani rahoto daga jami'an tsaro da ke nuna cewa an rasa rayuka. A gefe guda kuma, gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi kira ga al'ummar jihar Kano da su kwantar da hankalinsu tare da kaucewa duk wani abu da zai jawo rashin zaman lafiya a jihar Kano. Cikin wata sanarwa da kwamishinan yaɗa labarai Malam Muhammad Garba ya fitar, ya ce gwamnan ya gargaɗi mutane kan tayar da hankalin al'umma. Jami'an tsaro sun rufe ƙofar shiga cibiyar 'yan jarida ta jihar Kano a daidai lokacin da matasa suka shirya zanga-zangar lumana kan matsalar tsaro da ake fama da ita a arewacin Najeriya. Masu zanga-zangar dai sun yi dafifi a titin Farm Center, inda suke ɗauke da kwalaye da rubututtuka wadda ke nuna rashin jin daɗinsu akan matsalar tsaro. Masu kallon mu, ƙarshen labaran namu kenan. A madadin Haris Muhammad Kawo da ya tace labarai, sai Salisu Hamisu Ali da ya fassara, ni kuma Aishatu Abbas Inuwa na gabatar.